Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 31 ga Oktoban 2018 aka gano gawar Manjo Janar Idris Alkali mai ritaya a cikin wata rijiya a Jos, babban birnin jihar Plateau. Janar Idris Alkali ya yi ritaya a matsayin shugaban sashen mulki na rundunar sojin Najeriya a ranar 7 ga Agustan 2018. A ranar 3 ga watan Satumba ya tuƙa motarsa Toyota Corolla ba tare da wani ɗan rakiya ba daga Abuja zuwa gonarsa da ke Bauchi. Bayan da ya isa Bukuru da ƙarfe 3 na yamma, ya kira mai ɗakinsa ya shaida mata tafiya tana kyau. Ashe sallamar kenan ba su sani ba. Domin kuwa yana fita daga garin Jos ya iske matasa 'yan ƙabilar Birom sun tare hanya suna kashe musulmi. Matasan 'yan garin Dura da ke yankin Du a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu sun ce suna ɗaukar fansa ne kan harin da suka ce musulmi sun kai yankin ranar 2 ga wata. Bayan da Manjo Janar Idris Alkali mai ritaya ya shaida musu ko wane ne shi, sai suka kashe shi nan take, suka kuma binne gawarsa, suka kwashe wayoyinsa, sannan suka jefa motarsa cikin wani kududdufi da ke kusa da su. Bayan kwanaki 2 ba amo ba labari, sai iyalansa suka sanar da hukumomin soji cewa ya ɓace a hanyar Jos zuwa Bauchi. Daga nan fa sojoji suka shiga aiki tare da 'yan sanda, inda aka gano cewa akwai wani kududdufi wanda asalinsa ramin haƙar ma'adinai ne da ruwa ya cika shi bayan da aka daina aiki a wurin. Kuma a cikin wannan kududdufin ne matasan Birom suke jefa mutanen da suka kashe a kan hanya. Da haka sojoji tare da 'yan kwana-kwana suka yi wa kududdufin tsinke da niyyar zuƙe ruwan. Amma wani abin mamaki, lokacin da aka zo zuƙe ruwan sai ga ɗaruruwan matan yankin sun fita zanga-zanga wai ba za a zuƙe ba. Wasu daga cikin matan na sanye da baƙaƙen kaya, yayin da wasunsu suka yi tsirara. A cewarsu, wai idan aka zubar da ruwan bala'i zai afku a yankin. Haka dai sojoji suka tarwatsa su suka ci gaba da aiki. An dai kwashe makonni 2 ana wannan aikin. Sai a ranar 29 ga Satumban 2018 aka gano motar Janar Alkali ƙirar Toyota Corolla baƙa mai lambar Kwara. Haka kuma an gano wata motar Lita Hiace mai lambar Plateau wacce ta ɓace tun ranar 24 ga Yunin 2018. Akwai ma wata motar Rover ja mai lambar Bauchi da aka binne tare da fasinjan cikinta tun ranar 31 ga Janairun 2013. Daga nan dai sojoji suka tsananta bincike a yankin domin gano gawarsa. Kuma a ranar 17 ga Oktoban 2018 suka yi holin mutane 13 waɗanda aka yi zargin suna da hannu a kisan gillar da aka yi wannan soja mai ritaya. Mutanen da ake zargi su suka nuna jami'an tsaro kabarin da aka binne marigayin, amma ko da aka je sai aka tarar wasu matasan yankin sun tone sun kawar da gawar. A ranar 21 ga Oktoban 2018 kuma 'yan sanda suka baza komar neman ƙarin mutane takwas waɗanda aka yi kisan tare da su. A rana irin ta yau ne kuma, wato 31 ga Oktoban 2018, da misalin ƙarfe 7:15 na safe, jami'an tsaro tare da rakiyar 'yan jarida suka ciro gawar mamacin daga wata rijiya a ƙauyen Guchwet da ke gundumar Shan, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. A ranar 3 ga Nuwamban 2018 kuma aka yi wa marigayin jana'iza a maƙabartar Gudu da ke birnin tarayya Abuja bisa tanadin addinin Islama. Washegari kuma 'yan sanda suka yi holin mutane 19 da suke zargi da wannan kisan kan. Mutanen sun haɗa da 13 da sojoji suka fara kamawa da kuma ƙarin shida daga cikin takwas ɗin da suka shelanta neman su. A ranar 5 ga Nuwamban 2018 kuma aka gurfanar da su gaban mai shari'a Daniel Longji da ke babbar kotun Jos. Da fari dai ya ajiye su zaman waƙafi, amma kaɗan kaɗan ya yi ta ba da belinsu. A ranar 18 ga Yulin 2019 mai shari'a ya yi ritaya bayan kammala wa'adin shekarun aikinsa. Sai cikin Nuwamban 2019 ne aka mai da ƙarar gaban mai shari'a Arum Ashom. Har yanzu dai ana ci gaba da shari'ar, domin kuwa a ranar 19 ga Oktoban nan da muke ciki, kotu ta zauna har ta janye belin da aka baiwa Stephen Chuang, babban wanda ake zargi da jagorantar kisan kan. Daga nan kotun ta ɗaga sauraron shari'ar zuwa 6 ga watan Disamban 2022. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.